الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamar sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kowace rana masu ilimi na duniya suna yi kamar za su yi mana wayo mu masallata. A ci yau rana ce ta tausayi, gobe rana ce ta kulawa da haƙƙin yara, jibi rana ce ta kulawa da haƙƙin a ƙoshi, gata rana ce ta kiwon lafiya, wata rana rana ce ta kullum. Amma duka mun manta waɗannan abubuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana bayanin su cikin Alƙur'ani, wasu kuma mun samu daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mun samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tabbatar mana da su. Ana ta magana akan hamma wata rana ce wai ranar soyayya, amma ni ban sani ba har yanzu, ni dai ban ji ranar ƙiyayya ba. Sai a ce wannan rana kuma rana ce ta soyayya, har a fita daga tsarin musulunci a shiga sharholiya. Ɗan uwa musulmi, kada mu manta halittar Annabi Adamu alaihi salamu, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci babanmu Annabi Adamu ba tare da mahaifiya ba, ba tare da mahaifi ba. Ya halicce shi ta kun fayakunu. Ya halicci babanmu a Saida Hawa daga ainihin wani ɓangaren jikin Annabi Adamu alaihi salam, don a nuna cewa namiji dai shi ne yake auro mace, ba mace bace take auro namiji. Duk da a lokacin maganar sadaki da yawa malamai suna magana salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sadaki, wallahu a'lam. Allah ya halicci Annabi sai da Hawa domin ya nutsu da ita, ita ma ta nutsu da shi. Hakika mata suna da girma, suna da daraja, suna da alfarma. Allah ya yi wa aljanna ado da mata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa aljanna ado da mata, kuma ya kira su hurin makasura fil ice lam yadmithunna insun qablahum wala jan. Waɗannan mata da Allah yi wa aljanna ado, wani mutum bai taɓa taɓa su ba, ba wai shafa ba, a'a, da ɗan yatsa ko ya kalle su yayi sha'awa, a'a, ba su taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganin su ba, balle saduwa ko mutum ko aljanna. ‘Yan uwa musulmi, wato ashe kaga akwai wani abu ga budurci wanda yake da saɓanin zawarci. Wannan budurwa ce, wannan bazawara ce, akwai bambanci. Saboda haka Allah da yawa aljanna ado da mata, har ma alfarmar watan azumin Ramadanu mai albarka, ‘yan matan aljanna sukan yi ado saboda shigowar watan Ramadanu, suna ta begen masallata masu azumi, masu ƙiyamun laili da makamantan wannan, masu ayyuka na alkhairi cikin azumi, suna fatan Allah ya kawo su. To in maka duba a sai da Hawa'u da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, rabuwa da suka yi a gidan aljanna suka zo nan duniya cikin ƙudurar Allah. Allah ba koro Annabi Adamu ya yi ba da Hawa'u, a'a, wata hikima ce daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda wani abin shi ya bar wa kansa sani. Kun ga sun daɗe ba su haɗu ba tsakanin Annabi Adamu alaihi salamu da asai da Hawwa, sai a filin Arafa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su. Ita tana Jidda, shi yana Sri Lanka. Allahu a'lam. Allah ya haɗa su a wannan fili na Arfa, suka gane junansu, domin a duniya ba mutum sai Annabi Adamu sai a sai da Hawwa. Uwan mu gaba To ana ta magana akan cewa mata, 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 mata. Babu shakka mace mace ce. Babu mu sai da Hawwa'u ta yi ciki da yawa, inda ta haifi ‘ya'yaye, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, wato tagwaye take yi. To tun da duniya babu kowa sai su, in ba don sharrin shaiɗan ba, wanda babban maƙiyi ne ga babanmu Annabi Adamu da kuma mu ‘ya'yan Annabi Adamu, kamar yadda nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana, ai ba za mu yi rigima da junanmu ba. To ‘ya'yan Annabi Adamu shaiɗan ya shige su, ko ya shige ɗaya daga cikinsu shine Ƙabilu, har ta kai ya kashe ɗan uwansa Habilu. Duk abin da ya faru dai malamai sun bayyana mana. Muna magana akan mata. Ni ina ganin ba burgewa ba ne mace da cewa duk abin da namiji ya yi ni ma zan yi, duk abin da maza suka yi mu ma za mu yi. Ni ina da gyara akan wannan. Ke kika fara baiwa ɗanki namijin nono bayan Allah ya ajiye miki shi a mahaifa. Allah ya ajiye miki ɗanki a mahaifa, wanda an yi wannan maniyi kwana 40, gudan jini kaza kaza, har aka busa masa rai da kalmomi, ko ɗan wuta ko ɗan aljanna, duk ke ce kika ajiye shi a cikin jakka ta cikinki mahaifa. Sadda miyau, yin kumallo, kasa cin abinci, yanga, duk babu ado irin na da na morewa babu. Shi kansa mai gidan naki tausayinki yake ji. Ranar haihuwa, in ba dan likitoci suna da tsari ba, a ce kana taɓa matarka ko ka buge ta ko ka mare ta ko ka yi mata wani abu, a ce ka zo ka ga yadda take za ta haihu, ka ji abin da take faɗa da yadda take yi, wataƙila ba mari ba. Ranar haihuwa a duba inda ɗa ya fito. Idan mutum bai ga haihuwar mace ba, tunda mu 'ya'yan dangi ne, iyayenmu suna da awaki da tumaki, suna da jakuna, suna da shanu. Mu duba yadda dabba take haihuwa, musamman akuya ko tinkiya. Ta kwanta tana ihu, tana ihu, tana ihu, babba haɗan ya fito. Yana fitowa kuma ta miƙe ta dinga lashe shi, tunda ita ce ungozoma. Tana gyara shi, tana gyara shi, har Allah ya sa ya miƙe. Allah kuma shi ne malaminsa, har ya gano inda nono yake, har ya kama. Ga ƙananan tsuntsaye ko tattabara ko kaza, Allah ya cusa wa tattabara ta ɗebo tsinkaye tana sawa a inda aka yi mata, ko tukunya ko wani guri. Ba wanda ya koya mata banda Allah. Menene ta kwai take so ta yi domin ta ƙyanƙyashe abin da ta samu a cikinta na daga binta da namijin tattabara ya bi ta. Idan ta zo ta ƙyanƙyashe, ba ta tashi. In ta ji ƙarar shaho, idan tana gurin, tana nan ba fita saboda ɗanta. To ke da yake kira da ungozoma, kina faɗowa an tare shi, an gyara shi, an tsabtace shi, an miki sannu, an ɗauke shi ma daga wajenki. To ai ma ki gwada kanki ki ce wai duk abin da namiji ya yi mace ma za ta yi. To ai kin ci baya, kin ci baya. Ɗan naki, mijin naki, kakan naki, baban naki, me kike so ya yi? Ke da kika koya wa kowa Cin abincin nan ma ke kika fara koyawa namiji. Ke ce ki tauna mai tauri ya laushi ki sa a bakin ɗanki. Ki gyara, ki naɗe, ki gyara, ki gyara, ki gyara, ki sa masa a baki. Saboda haka me kike so kuma ki wuce? Ai uwa sai dai a bi ta a baya, kamar yadda uba shi ma sai dai a bi shi a baya. Sannan ke kika koya masa magana, ke ce kika koya masa magana. Ranki daɗe, ana sabbininiya ga baba nan, baba, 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 har ya gane baba, yaya, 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 har ya gane ga yaya nan. In an kira baba ya san baba ne, in an kira yaya ya san yaya ne. Ke kika fara koya masa. Zaman nan ma ke ce kika koya ma namiji ya zamana zama. Haka nan kika koya masa yadda zai dinga ɗaukar wani abu yana rubda ciki bai fara ma rarrafan ba. Ke ce. Sannan ke ce babbar malamarsa ta farko. Ke ce babbar malamarsa ta farko kan a kai shi gurin malamin da zai koya masa alu an bakin gaske wauzal. Ke ce malamarsa. Sannan ke ce malamarsa wajen tsayuwa. In ya tsaya ki tafi kina masa wasa, ya faɗi ya tashi. Ke ce malamarsa. Ke ce malamarsa ta yi masa tsarkin fitsari ko na bayan gida. Ya hau gadon bayanki ya yi fitsari kuma ki yi dariya, maimakon ki fushi sai ki yi dariya. Wannan yaro ya fi fitsari, ki masa. Ke ce malamarsa. Kar wani ya zuga ki ya ce ki wuce namiji. Tsaya. Allah ya baki mukami, kina darakta, kina malaman makaranta, kina malamar asibiti, kina accountant, kina MD, kina famsec, kina kaza, kina a'a, wannan baiwa ce wannan daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ko wani kika kalla, in ƙarami ne tuna ɗanki, in ya girme miki tuna wanki, in ƙasa yake da ke tuna ƙaninki, in ya manyanta tuna babanki, in ya tafi can tuna kakanki. Saboda ke ce malamar ɗanki. Ba sai na ce aya ba, in na ce ɗaya isa shi kenan. Sannan ke ce babbar malamarsa wajen sa wando da gyara shi, kamar yadda kika zama malamar ‘yarki, ki fara goya mata itace in a ƙauye ne, ko ki fara goya mata wani abu mai laushi, wai nan gaba ita ma za ta fara goyo. Ke ce malamar. Duk wannan Ƙur'ani ya karantar da mu da sunnar Annabi Muhammad. Ba wani mai jan kunne da zai burge mu ya ce wata rana ta kaza. Eh, ko an yi ɗin haka yake, amma mun riga an gaya mana tuntuni. Allamal insanu ma lam ya'lam. Sannan ke ce malamarsa wadda za ki tsaya ki ga ina za ki nemo masa aure. Kafin auren akwai kaciya. Ya fara ɗan miƙewa, ya fara ɗan miƙewa, sai kaciya. Domin ana so a nuna shi, a sa shi a wani sahu kafin lokacin da da kan zai fara tsire. Shi sa da yawa daga cikin malamai wasu suna so a yi wa yaro kaciya yana ɗan kamar shekara 7. Wasu kuma suka ce a an ai masa ma da wuri duka yayi. Su wanda suka ce an masa yana ɗan shekara 7 zai ga ana shigowa da 'yan kaji da ɗan alkaki da ɗan alkubus da ɗan wani abu, ana cewa a ashe wani ya girma, yana girma, ina kallon mutane suna kallon sa. To Allah Allah fa yake ya warke ya ɓoye. Kun ga an fara sa shi a hanya, waɗansu na can kuma tsirara suke tafiya ma gaba ɗaya. Su shine ado. In kana duba abubuwa na talabijin a wayo, za ga waɗansu gaba ɗaya rayuwarsu a tsirara ma take. To shi an fara gwada masa dama, shi yasa ake so wajen tarbiyya, kai dai ka auri mace mai tarbiyya kuma ka ƙara mata tarbiyya. Abin da ake buƙata a nan shine Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kori 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7. Idan sun ƙi suka kai 10 ba sa sallah, ku buge su, amma bugu ba mai fasa jiki ba. Ashe shekara 7 tana sa wani abu da mai kama da ita an kai 14 da wata bakwan an kai nawa? 20 da nawa. Idan aka koya ma yaro sallah yana ɗan shekara 7, zai saba da ita, saboda shekarun 7 na farko na wasa ne, ya yi ɓari, ya zubar da mai, ya taɓo manja, ya shafa uwar ko uban, kuma ba faɗa. Wannan yaro ya cika fitina. To a lokacin yanayinsa kamar yanayin biri yake, ta'adi ta'adi. In ka ce masa oh, shi ma sai ya maka haka. To ta'adi. To shekara ta kaga kayi ɗanka tarbiyya, ga kaciya ya fara sanin Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu sai fara. Shekara ta 7 ka ɗauki, in kana mata tarbiyya, ka ɗauke shi daga matsayi irin na kannuka, kare, haushi da cizo, da yin haushi ga mai mutunci. Shekara 14 can shekarun wato biri, ka raba shi da ta'adin biri. Wannan 7 ta biyu ka raba shi da cizon kare da haushi. To akwai ta shekara 7 a gaba, sai ka ƙirga 7 7 7. To nan ya fara girma. To kar ka bari ɗanka ya ɗauki siffar jaki. Jaki gwada ƙarfi da tutsu. In ka sa masa kayan abinci a kan mangala, in ya ga toka sai ya tutsu, ya jefar, sai ya faɗa cikin toka yana birgima. Ga kuma alfahari da tsiraicinsa, shi jaki baya jin kunya. To shekara ta 7 ta 7 ta 7, mata a tsaya a yi wa 'ya'ya tarbiyya. Uba ya tafi nema, shi ma yana yi, malamin makaranta yana kwatantawa, hukuma da mutanen anguwa da 'yan uwa da makota suna taimakawa. To lallai tarbiyyar nan guda uku, mata ku tsaya. Ba wani mutum da zai koya muku tarbiyya in ba islamiyya ba. Ya rabu da biri, ya rabu da kare, ya rabu da jaki, kamar sanar himeri ya hamilu asfara in tamilu alaihi ya hasu can na abin na kare. Saboda haka wannan ita ce tarbiyya ta uwa da take ma 'ya'yanta. To me wannan ta ce tana son uwa za ki wuce? Ban taɓa jin wata mata a duniya ta yi wa mijinta ciki ba. Eh, wallahi ba za mu yadda ba. Maza sun daɗe suna wucewa gabanmu, mu ba za mu yadda ba. To yi wa mijinki ciki, keke ta nema abinci ya zauna yana rinƙi da ciki. Babu. Ki haƙura yadda Allah ya ajiye ki, ki yi haƙurin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye ki. Eh, mun ji maganar girki, maganar wanke-wanke, maganar kaza, namiji ne zai eh to in zai fita nema, in kin taimaka masa ba laifi ba ne. A saida Fadima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya dawo daga tafiya, an samu ganima, tana ɗan ayyuka haka a gida na sadaka na mai gida, ga kuma zuri'a shugabannin samarin gidan aljanna ‘ya'yanta. Ita Annabi ya ce yankin jikinsa ce, da za ka yi wa Fadima haka kamar da Annabi kake, balle ka gaya mata magana. ‘Ya'yanta su ne sayyida shababu ahli janna. Su ta shawara da mijinta sai na Ali. Sai na Ali ce, Fadima, ko za mu je a tambayi Annabi a cikin abin da aka samu na ganima a ba mu wanda bawa ko baiwa ka dinga ɗan yi mana aiki a gida. Da ta je sai kunya ta kama ta, ta gaya manzon Allah. Ita shi rungume ta zaunar da ita, suka ɗan yi taɗi, sai ta koma. Sai na ce ya fi ta ce kunya na ji. To mu ɗan yi dabara. Suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a'a, akwai masu buƙata fiye da ku.
Amma ku je gida. Sai da Ali tafi gida, sai da Fadima, Allah ya kara musu yadda. Can annabi sai ya shiga wajensu, sai ya same su ma a kwance suna kan shimfiɗa. Za su bi, sai ya ce a makani kuma. Manzo Allah sai ya zauna gefen su. Sai ya ce na kawo muku wani kyauta ne. In kai ne sai ka ce wai babban kyauta. Annabi ya ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, 100 kenan. Kar ku bar wannan safiya da marici ya fi wannan abin da kuka zo nema a wajena. Kun ga tarbiyya ce. ‘Yan uwa musulmi mata, kuna da kima, kuna da daraja da girma. Ai annabi a hadisansa masu albarka har ya ce yanzu ɗayanku zai daki matarsa ko ya mata wani cin mutunci kuma ya nemi zai kwanta da ita. Wani irin abu ne wannan? A hadisansa masu albarka ya hana taɓa fuskar mamace, shine mari, balle duka, balle kutufo, balle wani ya ɗau sanda ko tsumangiya su yi waje a guje. Saboda ranar mata ta tintini ne, tintini. A sai da Hawwa'u babarmu ta kwatanta mana komai tare da babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Duba tarbiyyar gidan Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Kalli tarbiyyar gidan Annabi Ibrahim. Matarsa Saratu, Allah bai ba ta zuri'a ba a lokacin. Ya samu Hajar, mahaifiyar Annabi Ismail. Allah ya ba ta zuri'a, ya kai ta Makka, ba komai a gurin sai kudura Allah, ya ajiye ta a waje. Ta yi masa biyayya, ya tafi ya batta a gurin, ya batta da Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ba ta yi ƙarasa gurin kowa ba, ta tsaya a nan. Duba Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, jika ne gare ta. Ita an ce tana daga cikin mataye masu kamanni da matan aljanna. Ita a sai da Saratu, matar Annabi Ibrahim. Ashe kyan da Annabi Yusuf ya samo gado ne. Yan uwa musulmi, na gana daga mun hannu. Amma makon da zai zo ya kamata mu san cewa Allah ya girmama ku. Shiga gida da aka ce a yi sallama, in ba gidan da ba kowa ba, ta assalamu alaikum wa alaikum salina, saboda ke Allah ya ce a yi sallama kar a ga tsirecinki, don ki al'aura ce, ba a so a ganki sai mijinki. Duk abin da za a yi na sha'awa a ganki, a gani a jikinki, ba a so in ba mijinki ba. Kina da wani matsayi kamar kwai, ga farin mai bawo a ɓare, ga wani fari a buɗe, ga wata ƙwanduwa a tsakiya, a ɓare za a ga wani abu a tsakiya. Haka ake son ki zama a lulluɓe, kar kowa ya ganki in ba mijinki ba. In larura ta kama ki, yadda ke matar aure ce, kar ki saki fuska. Wani bawan Allah, Allah ya gafarta masa, mai wa mata waƙa da maza shine Shata. Ina ma wata mata waƙa wai ita Hauwa mai tuwo. Amma a waƙar me yake cewa? Sai ce riƙe fuskarki, ki dinga ɗaure fuskarki, kada mai cin abinci ya rena ki. Sai Shata yana nunawa cewa matar aure ce. Dinga riƙe fuskarki, ki dinga tsare gida. Ice dan kar mai cin abinci ya rena ki, wato kar ya kawo mata wasa. Nuna wa mutane yake cewa matar aure ce. Na kawo misalin Shata, duk duniya malamai suna misali da wani babban mawaƙi mai fasaha, mai balaga, mai kaza, mai kaza. Akwai mata guda biyu da Allah ya la'anta. Akwai waɗansu guda biyu da ya sa musu albarka. Za mu kan mako na gaban Allah yadda. Allah kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye.
Idan ka taɓa mu ne don ka ji muryar mu, Allah, mun tausasa murya, muna roƙonka agaji, muna roƙonka taimako, ya Ubangiji. Ƙasar nan tamu gaba ɗaya, yadda muka ji duniya ta ɗauki wuta, Allah ka yayyafa mana ruwan sanyi. Kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah. Allah ka shiri zuri'ar mu. Gida ne ɗaiɗai yanzu gidan da za ka shiga ba ka ji ana cewa asha ba. To magabata na da abin da suka sa a gaba addu'a, ba sa tsine wa ‘ya'yansu. Ke ma karki tsine wa ɗanki. In dai an ce maganar ranar mata, karki tsine wa ɗanki, karki tsine wa ‘yarki, ko me take yi, yi mata addu'a Allah ya shirye ta. Yi wa ɗanki addu'a Allah ya shirye shi. Ki wa mai gidanki addu'a, iyayenki ki bi su da addu'a. Ɗan uwa musulmi, irin wannan in ya faru addu'a ake haɗuwa a yi, banda zagin shugabanni. Ai kansila ne laifinsa ne, ai shugaban ƙaramar hukuma ne, ai kwamishina ne, ai famunan sakatare ne, ai shugaban jam'iyya ne, ai shugaban 'yan siyasa ne, ai shugaban ƙasa ne, ai gwamna ne, ai mataimakin, ina ruwanka da su? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. To za mu sadu mako na gaban Allah yadda. Allah kiyaye mana imani da addini da mutuncin mu, ya sa mu gama lafiya, cikin magabatan mu, ya sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.